A safiyar yau mun wayi gari da wani mummunan al'amari da ya faru a ƙasar Nijar, inda gungun 'yan ta'adda suka ƙara yunƙurin kai hari kamar yadda suka kai a baya, wato a wannan babban filin tashi da sauka na jiragen sama wanda ake kira Diori Hamani Airport da ke wato ainihin
To da farko za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina kuke mutanen Nijar, Mali, Burkina Faso, Nigeria da sauran ƙasashenmu na Afirka, musamman yammacin Afirka. To ku zauna ku gyara zama domin zo muku da sabon update faka-faka da ɗumi-ɗuminta. Idan ba ku manta ba, a 'yan kwanakin baya kaɗan ne aka samu 'yan ta'adda sun kawo hari wato a filin jirgi na Nijar, inda kuma a yanzu suka ƙara kawo wani sabon hari a wannan gurin. Shin wai me yasa suke nacewa da wannan gurin ne? Ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin ji da ganin yadda al'amuran suka faru. Wannan rahoto ne wanda muka samo shi daga hannun wasu 'yan gwagwarmaya kuma 'yan TikTok wato na Najeriya. Yadda mun kawo wasu rahoto wanda yake daga ɓangaren wato 'yan gwagwarmaya na Nijar. To yanzu kuma mun yi ƙoƙari mun kawo muku wannan sabon rahoto daga wato 'yan gwagwarmaya kuma 'yan TikTok wato na Najeriya, domin ji da gani su ma irin nasu bincike da irin abin da suka gano dangane da wannan al'amari. Ku je kawai ku gyara zama, ku shirya da kyau, ku yi mana liking a farko, sannan ku mana sharing ɗin bidiyo, sai mu kalla tare da ku. Muna yi muku fatan alkhairi, mu je zuwa.
A safiyar yau mun wayi gari da wani mummunan al'amari da ya faru a ƙasar Nijar, inda gungun 'yan ta'adda suka ƙara yunƙurin kai hari kamar yadda suka kai a baya, wato a wannan babban filin tashi da sauka na jiragen sama wanda ake kira Diori Hamani Airport da ke wato ainihin babban birnin ƙasar a Niamey kenan, inda waɗannan 'yan ta'adda sun zo dai mutane da dama kamar da yadda suke group idan za su je su kai hare-hare. To amma kuma cikin ikon Allah jami'an tsaron ƙasar sun samu wato nasarar daƙile wannan harin da suka yi yunƙurin kawowa kamar yadda suka kawo a kwanakin baya, inda amma a cikin wannan hari da suka kawo, nasarar da wannan jami'an tsaro suka samu na daƙile su, su ma ɓangaren jami'an tsaro an samu asarar rayukan jami'an tsaro mutum 11, sannan kuma wato da farar hula mutum biyu, sannan kuma a su waɗannan 'yan ta'adda an kashe kimanin mutum 22, ina ga kusan zuwa 22 zuwa da uku waɗanda aka halaka a cikinsu, sannan kuma an kama wasu da rai kimanin mutum ina ga 22 ne ko zuwa 23, duka dai a wannan wato farmakin da suka kawo, inda cikin ikon Allah hatta mutanen gari ba a bar su a baya ba wajen wato ainihin ƙoƙarin daƙile waɗannan 'yan ta'adda, inda idan za ku duba wannan bidiyo za ku ga yanda wato wannan wani ɗan ta'adda ne aka mutanen gari ne suka kama shi da hannu, gashi nan dai kusan za su damƙa shi ga su waɗannan ainihin ma'aikata, sannan kuma za a wuce da shi. Shi ma dai ina ganin da wannan sai dai uwar shi ta haifi wani, banda waɗanda wato ainihin mutanen gari suka bi suka wato ainihin halaka da kansu. Na ga dai bidiyoyika da dama waɗanda ba za su yi ne kasa su a nan ba, inda za ka ga sunan 'yan ta'addan ne wato mutanen gari sun wato sun yi fata-fata da su ana jan su. Maganar gaskiya, wannan operation ɗin da sojojin suka yi abin a jinjina musu ne, kuma sun daƙile wannan yunkuri na waɗannan 'yan ta'adda, inda ba a san da wace niyya suka zo ba. Wato maganar gaskiya sun sako waɗannan ƙasashen a gaba, musamman ƙasar wato ainihin Mali, Burkina Faso da kuma ita Nijar ɗin. Amma maganar gaskiya jami'an tsaro a ƙasar Nijar suna matuƙar ƙoƙari na su ga sun daƙile waɗannan 'yan ta'addan a duk lokacin da suka yi yunkurin kawo hare-hare makamancin waɗannan. Yanzu dai kama su da aka yi, za a ci gaba da bincike, sannan kuma har a gano su wane ne ke da hannu akan wannan al'amari, su waye suke ɗaukar nauyinsu. Waɗannan dai waɗanda aka kama, na san za a samu bayanai da dama daga wajensu. Muna fata Allah ya ba mu zaman lafiya ya kuma kiyaye faruwar irin wannan al'amari nan gaba. A yayin da hankalin duniya ya ɗauku akan al'amuran da suke faruwa tsakanin ƙasar wato Amerika da kuma ƙasar Iran, wato wani sabon babi ya sake buɗewa a yaƙin da ake fafatawa tsakanin ƙasar Rasha da kuma ƙasar Ukraine, inda a yau ɗin nan ƙasar Ukraine ta kai wasu munanan hare-hare kan wata matatar mai, babban matatar mai da take ƙasar Rasha, inda kuma wannan hari, magana ta gaskiya, ya yi ɓarna sosai wato ga ƙasar Rasha a wannan hari da Ukraine ta kai, inda ana tunanin wannan harin ƙasar Ukraine bata taɓa kai wani hari mummuna da ya barna cikin ƙasar Rasha a lokaci ɗaya ba makamancin wannan. Amma dai ku duba cikin wannan bidiyo ku gani, kamar yadda kuke gani a nan, za ku lura.
Gashi nan wani murfi ne, ina ga kamar murfin abin da ya danganci irin babban wato ainihin tankin mai haka, kamar inda dai oil reserve haka murfin nan nashi. Kuna gani dai yanda ainihin tashin bama-bamai a cikin wannan refinery, watakila an hari wannan ne da wani drone ya sauka. Sannan kuma za ku ga abin yanda ya buɗe ya yi sama, inda anan ma idan za ku ƙara kalla cikin wannan bidiyo, ku duba dai nan wajen kamar wasu wurare ne dai inda ya danganci ɓangaren inda shi wannan refinery ɗin yake. Kuna gani dai kamar yanda kusan ta ko ina yana ci da wuta. Maganar gaskiya, wannan harin ya yi muni matuƙa. Ka dai duba ka gani yanda wuraren suke ci da wuta kusan ko ina, har da wasu gidaje ma dai zaka ci waɗanda suke wannan waje, gidaje ma dai zaka ci waɗannan munanan hare-hare akan shi wannan depot na mai na ƙasar Rasha. Inda wannan ma dai za ku duba, gashi nan duk dai a wannan dai drone nan ma suna tafiya, wasu ana harbe su, wasu kuma suna wucewa suna sauka cikin wato ainihin inda aka harba su suna cimma target. Inda ita dai ƙasar Rasha ta yi alkawarin cewa lalle za ta mayar da mummunan martani akan wannan abin da ƙasar Ukraine ta yi. In ba ku manta ba, kamar kimanin wata ɗaya da suka wuce, ƙasar wato ainihin Rasha ita ma ta kai wani mummunan hari cikin ƙasar Ukraine makamancin wannan, inda shi ma a wannan lokacin, maganar gaskiya, ƙasar Rasha ba ƙaramin bugu ta yi ma ita ƙasar Ukraine ba. Inda a yanzu ma dai duniya ta zuba ido kuma za ta ga wani irin martani ƙasar Rasha za ta yi akan wannan wato ainihin mummunan harin da ƙasar Ukraine ta kai akan wannan depot depot na mai na ƙasar wato ainihin ita Rasha. Yanzu dai za mu zuba ido mu gani, Allah ya sa mu dace. Wato dai baraka tana ta ƙara samuwa tsakanin wato gwamnatin ƙasar Amerika da kuma Prime Minister ƙasar Isra'ila, inda har ta kai ga wato ainihin Vice President na ƙasar Amerika ya fito yana magana cewa inda yana ɗaya daga cikin wato ainihin muƙarraban gwamnatin ƙasar Isra'ila, da abubuwan da ƙasar Isra'ila take faɗa shi dai bai kama ba zai faɗe su ba. Sannan ita ƙasar Isra'ila ta lura da cewa a duk duniya yanzu ba ta da wata wato mai goyon bayan ta ko ally nata dai a yanzu kamar ita ƙasar wato ainihin Amerika. Amma dai mu saurari bidiyon na shi wato JD Vance domin mu ji abubuwan da yake magana a kai, martanin da yake yi ma wato ainihin mukarraban gwamnatin ƙasar Isra'ila da ma wato Prime Minister nasu. Amma dai mu saurara mu ji abin da shi wannan mataimakin shugaban ƙasa na Amerika yake cewa.
What I will say, and this does bother me, is that you have seen people within Bibi's cabinet who have come out and attacked the deal and in some ways very personally attacked the President of the United States. And I guess my message to them would be twofold. Number one, Donald J. Trump is the only head of state in the entire world who is sympathetic to the nation of Israel at this moment in time. And he happens to be the head of state of the world's superpower. If I was in the cabinet of the Israeli government, I might not be attacking the only powerful ally that I have anywhere left in the entire world. And the second message I would give to some of those cabinet members, Bibi, to his credit, President of the United States, the other thing that I would say, your home smell
Da ƙasar wato ainihin Iran, inda yake nuna musu cewa wannan sukar deal ɗin da suke yi bai kamata suna yi ba, inda har ta kai ga wasu mukarraban gwamnatin ƙasar wato ainihin Isra'ila suna sukan ma shi shugaban ƙasar wato America Donald Trump na yanzu, inda har yake goranta musu da cewa shekara da shekaru suna cikin wannan hali da sauransu, ba su samu wani shugaban ƙasan da zai yi musu abin da ma shi shugaban ƙasar America na yanzu ya yi ba. Amma kuma gashi har ta kai ga wasu suna suka shi, inda yake nuna musu cewa shi inda yana cikin wato mukarraban gwamnatin ƙasar Isra'ila ba zai yi irin waɗannan abubuwa da suke yi ba, inda har kuma ya nuna cewa wato waɗanda suke ganin a gwamnatin ƙasar Amerika ba ta yi musu ba ko wani abin nan, ya kamata su farka su shinshini ainihin wato realitin abubuwan da suke faruwa, su shinshini ƙanshin gaskiya, inda yake nuna musu da cewa makaman gwamnatin ƙasar Amerika da su ne ake wato ainihin kiyaye land na ita ƙasar Isra'ila, da makaman gwamnatin ƙasar Amerika ne tsawon watannin nan 3. Sannan kuma waɗannan makaman na gwamnatin ƙasar Amerika, 'yan ƙasar Amerika su ne ake biyan kuɗin waɗannan makaman da kuɗin harajin da 'yan ƙasar Amerika ne suka biya aka ba ita ƙasar Isra'ila waɗannan makaman, sannan ake kare ta.
Wai ko kun fahimci abin? Ita ƙasar Isra'ila a wannan yaƙe-yaƙen da aka yi na kwanakin nan, abin da yake magana akai, duk makaman da ƙasar wato ainihin Amerika ta ɓata, wato ƙasar Amerikan ita ta ba kamar ta ba ƙasar Isra'ila ne, amma kuma waɗannan wato ainihin makaman waɗanda mutanen ƙasar Amerika waɗanda suke biyan haraji da kuɗinsu ne aka biya makaman waɗannan yaƙin. Ita ƙasar Isra'ila kenan ya kamata ta lura da wannan, inda har shi shugaban ƙasar, wato ainihin a prime minister ƙasar Isra'ila, ko kuma in ce dai ambasadan wato ƙasar Amerika a ƙasar Isra'ila, har ya fito yana wato goranta ma ita kanta ƙasar Amerika cewa wai da babu ƙasar Isra'ila a yanzu, da kuma babu wata ƙasa Amerika. A yanda wai shi yake cewa fa, a matsayin shi na ambasadan ƙasar Amerika, ya fito shi ma kanshi yana suka wato ainihin shugaban ƙasar Amerika akan wannan deal ɗin da aka yi. Wato idan kuka tsaya fa kuka lura gabaki ɗaya, wannan ita fa ƙasar Isra'ila babban fa abin da take buƙata ba wai tana buƙatar maganar kawo ƙarshen abin nan ba ne a ƙasar Iran, makamin nukiliya. A'a, ita ba wannan ba ne buƙatar ta. Ta san cewa ko da ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya, ƙasar Iran ba za ta yi amfani da shi ba wajen harba, wato harba ma wata ƙasa. Su sun kansu sun san wannan, amma dai an fake ne da makamin nukiliya domin a cimma wani abu. Abin da ake so a cimma shine a ruguza ƙasar, a tarwatsa ta, a maida ta kamar dai yadda kuka ga an yi ma ƙasar Siriya a yanzu. Siriya ba ta da wasu ƙarfin sojoji, shugaban ƙasar duk abin da aka ce mai yayi shine zai yi. To haka suke so su ga ƙasar Iran ta zama, amma kuma a wannan yaƙi da aka yi babu wani abin da suka cimma. Shi yasa bayan an zo an cimma wannan yarjejeniya, kuka ji shi shugaban wato ainihin a ƙasar Isra'ila da sauran muƙarraban gwamnatin shi suna da ta maganganu kala-kala akan wannan yarjejeniya da aka cimma, hatta kai ga suna goranta ma juna a tsakaninsu. Muna fatan dai Allah ya ƙara farraka su ya kuma ba mu zaman lafiya a duk duniya gabaki ɗaya.
Wannan kenan. Idan kuma muka koma ɓangaren jaridu, nan ma mun zo muku da tari sinki-sinkin rahotanni wanda suke masu muhimmanci. Da farko bari mu fara da abin da yake trending har yanzu, wanda cakwakiya ta kai cakwakiya, kowa yana faɗin ra'ayin shi. Inda wata daga cikin jarumai mata na Kannywood wacce take sananniya take cewa, "Mun fi ƙaunar Davido a kan ku, marasa amfani, marasa galihu, wanda ba ku da wani amfani," in ji wace? Mira Shu'aibu, jarumar masana'antar Kannywood. Ta ci gaba da cewa kuma insha Allahu sai an taɓa wani naku, ko dai 'ya'yanku ko iyayenku, domin ku ji abin da ake ji. Shin su wa take aikawa wannan saƙon? To ba wai wasu take aikawa wannan saƙo ba, shi ne Rarara da muƙarrabansa a kan abin da ya faru wato a 'yan kwanakin nan na rashin mutunci na Rarara da zage-zage da ya zo yana yi wa ɗaya daga cikin mawaƙan kudancin Najeriya, don ya fito ya nuna wa wato duniya halin da ake ciki a Najeriya na muna buƙatar ɗauki domin kawo ƙarshen ta'addancin da shugabanninmu Najeriya suka mai da hankali a kai. Wannan shine kawai, da haka Allah ya saka miki da alkhairi, Mira. Idan kuma muka tsallaka cikin jaridar Muryar Nijar TV, za mu ga sun ce ma'aikatan tsaro ta Nijar ta ce harin da 'yan bindiga suka kai a filin jirgin sama na Yamai a safiyar yau Alhamis yayin wato yayi sanadiyar mutuwar mutane da dama, ciki har da jami'an tsaro 11 da kuma fararen hula biyu. Sanarwar ta kuma ce mahara 22 sun rasa rayukansu, yayin da kuma waɗanda aka kama sun haura wato 20. Wannan rahoto ne wanda ya gabata 'yan kwanaki kaɗan da suka wuce, ba mu kawo muku shi da wuri ba ne, shi yasa muka ce dai dole dai sai mun isar da shi tunda mun riga mun shirya kawo muku shi. Idan kuma koma a ɓangare guda nan, za mu ga cewa wata mata a garin Alokoto da ke yankin Tawa ta haifi jarirai guda uku, wato 'yan uku a lokaci guda. Don haka muna mata fatan alkhairi, Allah ya raya. Idan ko muka dawo nan ɓangaren, za mu ga cewa ga lambobin motoci da hukumomi suka bayar. Wato hukumomin Nijar na neman motocin haya guda huɗu da ake zargin 'yan ta'adda sun yi amfani da su Wajen kai harin filin jirgin sama na Yamai. Na farko ga lambobi kamar haka: CI 5946, sai kuma CI 4418, sai CI 0297, sai CI 4961. Duk wanda ya hango ɗaya daga cikin waɗannan motoci, to ya sanar jami'an tsaro mafi kusa. Wannan kenan. A gefe guda kuma za mu ga cewa shugaban Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, ya jagoranci bikin ranar bishiya wato ta ƙasa karo na takwas, kuma ya yi kira ga ɗaukacin 'yan ƙasar wato nasa da su riga dasa bishiyoyi a ko'ina domin kare muhalli da inganta rayuwar al'umma. Kamar yadda muke gani, ga samfur a cikin hoto, inda shi ma kaman wato yana ƙoƙarin yin wani abu da yake kama da ce dasa bishiyan yake yi domin tabbatar wa al'umma cewa ana tare. Wannan rahoto kuma wanda muka kawo muku a baya ne, wanda aka ce wata mata a ƙauyen Alkoto da ke gundumar, wato gashi na a rubuce, a jihar Tawa ta haifi 'yan uku. Bayan samun labarin haifuwar, shugabar gundumar wanda ake kiranta da Rahanatu, wato Rahanatu Aliyu Malam Barmu, ta kai ziyarar ga iyalai, watan ga iyalin, tare da ba su tallafin kayan abinci da kuɗi sefa 100,000 domin sayan wato madarar jarirai. Idan kuma muka dawo wannan jarida ta Nijar Hausa 24, za mu ga cewa ga jerin ƙasashen da suka fi watan suka fito fili suka yi Allah wadai da harin ta'addancin da aka kai a babban filin jirgin saman Diori Hamani na Niamey sun haɗa da Benin, Algeria, Libya, Turkey, Saudi Arabia, Amurka, Jamus da kuma Pakistan. Har ila yau a cikin wannan jarida ta Nijar Hausa 24 za mu ga cewa an gurfanar da mutanen da ake zargin luwaɗi gaban babbar kotun Niamey a wannan Juma'a 29 ga watan Yuni shekara ta 2026. Majiyar labarai wato ta kawo wannan rahoto. Mutanen da aka kama bisa zargin aikata luwaɗi wato sun gurfana a gaban kotun Yamai. A nan ko gefe guda za mu ga cewa Isra'ila ta yi rashin sojinta guda huɗu, ciki har da wani mai muƙamin kanal, a wani artabu da aka yi a kudancin Lebanon, wanda majiyar labari Reuters AP ta ruwaito. A gefe guda kuma za mu ga cewa yadda jami'an tsaro suka ƙaddamar da binciken motocin haya na taksi a wani watan a wunin Alhamis 18 ga watan Yuni a titunan birnin Yamai. Matakin na zuwa ne a wani lokacin da ake ci gaba da wato zulumin harin da 'yan ta'adda suka kai a filin jirgin sama na Diori Hamani. Bayanai na nuni yadda maharan suka yi amfani da taksi wajen kai farmakin da yi sanadiyar mutuwar jami'an tsaro 11 da fararen hula biyu. Ko da yake an yi nasarar kashe 'yan ta'adda fa guda 22, wannan shine abin da ya kamata mu sani. Idan ko muka ƙara nutsawa ciki, za mu ga cewa gwamnatin jamhuriyar Benin ta yi Allah wadai da harin wato ta'addancin da aka kai filin jirgin sama na Diori Hamani. Wato a sanarwar da ta fitar, ita gwamnatin ta jaddada goyon baya ga al'ummar Nijar da shugaba Abdurrahman Tchiani da ɗaukacin hukumomin ƙasar. Idan muka koma ɓangaren fitar Nijar, za mu ga cewa jami'an tsaro 11 da farar hula biyu ne suka rasu sanadiyyar harin ta'addancin da aka kai a filin jirgin sama na Diori Hamani na Yamai, yayin da aka yi nasarar hallaka mahara 22 tare da kama wasu sama da 20.
Wato a cewar hukumomin tsaro a wata sanarwa. Haka kuma askarawan gwamnatin ta Nijar sun ƙwace makamai masu tarin yawa da wayoyin sadarwa da taksi guda biyu da wata mota samfurin ga sunanta nan dai kamar da kuke gani. Wannan shine da haka, wannan shine abin da yake faruwa. Idan kuma koma jaridar labaran Nijar TV Hausa, za mu ga cewa Nijar da Benin, Janar Muhammad Tumba ya je Kwatano domin ci gaba da tattaunawa. Janar Muhammad Tumba ya isa birnin Kwatano na ƙasar Benin tun daga ranar 19 ga watan Yuni shekara ta 2026 domin ci gaba da tattaunawa tsakanin ƙasashen Nijar da Benin. Manufar wannan tattaunawa ita ce ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu, sake gina amincewa da fahimtar juna, rage takun saƙa da ke tsakanin Nijar da Benin, nemo mafita mai ɗorewa ga batutuwan da suka shafi wato dangantakar ƙasashen biyu. Wannan ziyara na wato Janar Mohammed Tumba na ɗaya daga cikin manyan matakan da ake ɗauka domin ciyar da tattaunawar sake buɗe wato iyakar Nijar da Benin gaba, lamarin da al'ummomin ƙasashen biyu ke ɗokin ganin ya tabbata. Jama'a da 'yan kasuwa da dama na fatan cewa wannan tattaunawa za ta kawo sabon babi na zaman lafiya, haɗin kai da kuma farfaɗo da harkokin kasuwanci tsakanin Nijar wato da Benin. Idan kuma koma cikin labarun Nijar TV Hausa, wannan jarida za mu ga ta ce sayar da siminti a farashin wato musamman a Yamai. Gwamnati ta ƙaddamar da shirin taimakawa al'umma. Ministan kasuwanci da masana'antu na Nijar, Abdoulaye Saidu, ya kai ziyarar gani da ido a ranar Juma'a 19 ga watan Yuni shekara ta 2026 zuwa wuraren da ake gudanar da shirin sayar da siminti nau'i wato 32.5 a farashi na musamman a dukkan wato ƙananan hukumomi biyar na birnin Yamai. Manufar ziyarar ita ce tabbatar da cewa al'umma suna amfana kai tsaye da wannan shiri na jin ƙai da gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani da Firayim Minista Ali Mohamed Lamine Zeine. Wato ministan ya duba yadda ake gudanar da sayar da simintin a wurare daban-daban tare da tattaunawa da jami'an da ke kula da shirin da kuma al'ummar da suka fito domin saye. Gwamnatin ta tanadi kimanin tan 25,000 na siminti nau'in 32.5 wanda ake sayarwa kan farashin sefa 60,000 a kowace tan daga ranar 18 zuwa 24 ga watan Yuni shekara ta 2026 a wurare 11 da aka tanada a faɗin birnin Yamai. Ministan ya yi gargaɗi ga masu son yin wato ƙarin farashi ko karkatar da simintin zuwa kasuwar bayan fage, yana mai kira ga al'umma da su kai rahoton duk wani cin zarafi, damfara ko hasashe ta hanyar layin wato kyauta na ma'aikatar mai lamba 808. Al'amuran da suka amfana da shirin sun nuna farin watan al'ummar da suka amfana da shirin sun nuna farin cikin su Suna masu yabawa gwamnatin Nijar bisa wannan mataki da take taimakawa rage tsadar kayan gini da tallafawa iyalai, musamman a wannan lokaci na damina. To, da ɗan guntun wannan rahoto dai za mu ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah. A mana sharing.